Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa musulmi, barkamu da saduwa a cikin wannan kwanaki masu tsada, kwanakin al'ashir al-awakhir, kwanaki guda 10 na wannan wata na Ramadan, wanda ayyukan alkhairi suna daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu yawaita a cikin wannan addu'a kwanaki. Daga cikin abin da Allah ta'ala yake so a yawaita a wannan kwanaki shine yawaita addu'a. Domin Allah ta'ala yana amsa addu'ar sa ne ga bayinsa yayin da suka zaɓi lokuta tsadaddu waɗanda suke da daraja da ƙima da kuma wajaje masu albarka. Allah ta'ala na amsa addu'o'in bayi a cikinsu. A waɗannan kwanaki masu albarka Allah ta'ala ya yi umarni da mu yi addu'a, mu yi addu'a, mu yi addu'a, kamar da umumin kwanakin Ramadan duka ana addu'a cikinsu. Allah ta'ala yana cewa shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Har inda Allah ta'ala ya magana kan wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Dukkan bawa da yake neman Allah ta'ala ya karɓa masa addu'arsa, ya yi ƙoƙari ya dage wajen neman abin da yake nema a wajen Allah ta'ala. Allah ta'ala mai ji ne, gafurun ne, rahimun ne, wadudun ne kuma. Sannan kuma yana tausaya ma bayi akan duk abin da suka nema Allah ta'ala na basu. Duk abin da ya maka zafi, duk abin da ya maka wahala, yi ƙoƙari a cikin wannan kwanakin ka tsananta addu'a, ka tsananta addu'a, ka tsananta addu'a ya kai dan uwana musulmi, ki tsananta addu'a ya ke yar uwata musulmai. Muna da matsaloli da bukatu a wajen Allah subhanahu wataala da yawa. Mu yawaita addu'a, mu yawaita, saboda a wannan kwanakin ba a jinkirtawa wajen daga ayyukan alkhairi zuwa ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa min az-zikri wad du'a wa tilawati al-Qur'an. Allah na daga ayyukan alkhairi da bayi suka yi na zikiri da kuma tilawa al-Qur'ani da kuma addu'a da bayi ke yi. Yawaita addu'a wannan kwanaki yana da matuƙar tasiri da kuma amfani, saboda lokaci ne mai tsada, lokuta ne wanda Allah ta'ala ya girmama su, lokaci ne wanda Allah ta'ala ya sanya mana albarka cikinsa. To yawaita addu'a ciki yana daga cikin abin da zai sa Allah ta'ala ya tausaya ma bawansa, sa'annan kuma Allah ta'ala ya karɓe ta cikin gaggawa. Domin ga ka cikin azumi kana da ibada kenan tare da kai, in cikin dare ne kana ƙiyamul layl. A wannan kwanaki masu albarka akwai zarfin makan, akwai kuma zarfin zaman. Lokaci ne na mai tsada, sa'annan kuma kana cikin wata ibada tsadaddiya. To in kai addu'a Allah ta'ala zai tausaya maka, saboda ka misaltu da ibada da yake kai, ka siffanta kanka da wannan ibada ta azumi, kuma ka siffanta kanka da ibada ta qiyamul layl. To in kai addu'a nan take Allah ta'ala zai karɓa maka. Da yawa ƴan uwa musulmi sun ƙaurace ma zunubi, sun ƙaurace ma saba ma Allah subhanahu wataala, suna girmama mashairillah da kuma sha'irillah. Ana girmama lokutan nan, ana girmama abubuwa da Allah ta'ala yake so a girmama na wannan wata. To da haka Allah subhanahu wataala na tausaya ma bayi, ya karɓa musu addu'o'insu, ya kuma yi musu abin da suke nema na alkhairai da suke nema a wajen Allah subhanahu wataala. Don haka kada mu yi ƙasa a gwiwa ya koyan uwa musulmi, mu gaggauta yin wannan ayyuka na alkhairi. Allah ta'ala zai tausaya mana, ya muna afuwa idan muka yawaita addu'a a wajensa. Yin addu'a tana da alaƙa da ibada da kuma tsananciyar buƙata da bawa yake da ita. Allah ta'ala yana ce mana amman yujibul mudarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Mu da muke da buƙata ga Allah, mu ya kamata mu tsananta, mu yawaita yi, mu nuna bukatuwar mu ga Allah subhanahu wataala, mu nuna ma Allah ta'ala damuwar mu, mu nuna ma Allah subhanahu wataala ba mu da wanda za mu roƙa sai shi, ba mu da inda za mu kai mafaka sai ga Allah subhanahu wataala, ba mai tausaya mana sai Allah subhanahu wataala, ba kuma wanda yake cewa a roƙe shi zai amsa sai Allah subhanahu wataala. Yin wannan zai sa Allah ta'ala mu kuma ya tausaya mana, jikan mu, ya mana abin da ba mu yi tsammani ba. Amma yayin da bawa ya ji cewa ni na wadata da roƙon Allah subhanahu wataala, yayin da ya tafka babbar hasara kenan, yayin da ya yi abin da ba zai iya samun nasara ba a rayuwarsa, saboda me? Ya yanki lasisin cewa yanzu ya fi ƙarfin ya roƙi Allah subhanahu wataala. To wannan musiba ce, bala'i ne a gare shi. Allah ta'ala kuma ba zai tausaya masa ba, Allah kuma ba zai ji kansa ba. Ya ku yan uwa musulmi, ku gaggauta yawaita addu'o'i a cikin wannan kwanaki masu albarka. Allah ta'ala na amsa addu'ar bawa, musamman lokacin da bawa ya siffantu da abin da Allah ta'ala umarce shi na ibadar da yake yi. Shi kuma Allah ta'ala kofarsa buɗaɗɗiya ce, ba rufaffiya ba ce. Allah maji roƙon bayi ne, Allah kuma mai tausayin bayansa ne. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ka aminta da mu daga abin da muke tsoronsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.